Ta faru ta ƙare, Abdulmumini Jibril Ƙofa ya koma jam'iyyar APC bayan doguwar takaddama da ta kai ga korarsa daga jam'iyyar NNPP watanni 2 da suka gabata saboda zargin ƙin bin dokokin jam'iyya. Jibrin, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Kiru da Bebeji a jihar Kano, wanda ya yi gum kan makomar siyasarsa tsawon lokaci, wasu na ganin ficewar tashi na da alaƙa da kusaci da shugaba Bola Ahmed Tinubu, lamarin da ya ƙara janyo hasashen cewa zai iya dawowa APC. Da yake sanar da matakinsa a shafukan sada zumunta a ranar Litinin, ɗan majalisar ya ce magoya bayansa sun yanke shawarar ficewa daga NNPP ta Kwankwasiya tare da bayar da goyon baya ga takarar Tinubu a 2027. Ya ƙara da cewa kusan malamai 2,000 daga mazaɓarsa sun gudanar da addu'o'i na musamman domin shugaba Tinubu da batun zaman lafiya da ci gaban Kiru da Bebeji a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. A wani bidiyo da aka naɗa daga wajen taron, ɗan majalisar wadda ke wa'adi na huɗu a Majalisar Wakilan Najeriya ya bayyana cewa ya yanke shawarar yin wannan hijira ce tare da magoya bayansa domin gujewa abin da ya kira kuskuren da ya tafka a baya na canza jam'iyya shi kaɗai ba tare da mabiya ba, inda ya ce ɗan ba ƙara ya koyi darasi a baya, shi yasa ya gyara kuskurensa da haɗa wannan gangamin da zai gwada cewa magoya bayansa suna tare da shi. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
To yanzu haka dai ina kallon dole yau ma mu girgiza biza mu leƙa ƙasar Amurka.
To mu hau gajimare mu je.
Mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya ce akwai buƙatar shugaban ƙasar Amurka ya fito keke da keke ya ba 'yan Najeriya haƙuri.
Ka ji maza, ka ji maza, an ji mijin jaruma.
Eh.
Eh, matar rago kullum ta Allah wani ƙaton ɗa akuya ne da ita kullum ta Allah baya bacci, baya bari a bacci. Idan ya gunza ihu sai ta ce da mijinta, ka ji maza.
To me yake yi da baya bacci, Alhaji Garba?
Eh, abin nan nasu dai, da ya ce ihu ya ta ce ka ji maza. Ran nan dai mai gida abin duniya ya shehi zaga da ruwan sanyi sheka da akuya, ran nan dai ɗan ce to yau maza me ya same su oho. Sai ya ce ubanki ne ya same shi. Ke gani cike kullum ta Allah maza a tsaye suke, to yau dai a kwance suke.
Na baba, na baba, duniya almara. Na baba mai abin mamaki.
Ai Barau ne kawai zai iya kaiwa ta rama wannan dukan ai. Kai ma duka Barau. Mazajen Kanawa kenan, Kano garin mazaje.
Dole ka ce a bashi Kano ashe, Alhaji Garba.
Ka ga Sanata Barau ne kada zai iya kai ta rama wannan harin. Ka zo ka tuba, wallahi sanata tun da yace ka tuba za mu rufe ma boda. Sai da sauka a Najeriya wallahi sai dai ka sauka Ungulu. Kwarai kuwa.
Kai na baba, kai na baba.
Sai dai hau jirgi.
Shiru shiru ba tsoro bane, gudun magana ne, kafa ku je ku kwanto mana kura tsakiyar kasuwa.
Muna godiya ta musamman ga mai girma Sanata Barau wajen wannan ƙoƙari. Muna kuma ƙara ma ƙarfin gwiwa, alhamdulillah, da ƙoƙarin da kake yi. Mun gode Allah, mun gode maka Sanata Barau. Ga yawa Amerika gaskiya. Najeriya zaman kanta take, Najeriya ma ƙasa ce, ƙasa ce mai 'yanci ko mai taimakawa Afirkawa.
Wai dan Allah mai girma Sanata Barau mai taka shi ba tsoron Amurkan nan ne?
Najeriya ana arziki da ita kuma a zage ta. Mai girma Sanata Barau, mun gode maka, saƙon da muka aika maka ka je majalisa yayi. Aikinka yana kyau Sanata Barau. Kai ma Allah ya cika ma burinka na alkhairi Barau.
To ciyamomin Kano na jam'iyyar APC sun kawai mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ziyara a birnin tarayya Abuja.
Masoya kenan. Masoya. Ai shi Barau ya riga yi kaga. In kana APC ko kana siyasa a arewacin Najeriya to kai ƙoƙari ka san Barau.
Ka san abin da ya faru kamar yadda ake gaya mun, an ce ai ya zo Kano.
Ya zo Kano.
Za su taho taro aka fara kira ana cewa kar su je.
To shi taron?
Ai su ka sauran suka zagaye suka bi shi, sannan aka tattauna, sannan ma suka ƙara bin su Abuja.
Amma kuma fa sai kake yi jita-jita ta 'yan siyasa.
To.
'Yan siyasar nan na zamani fa akwai jita-jita, wane baya son wani, wance ba ta son wanci. To da an ga wani abu na arziki kuma sai a tsaya a duba wannan ake tunanin baya son wani sai a makazafi.
Turo mun aka yi a rubuce, na laifi dan na karanta?
A'a, ni ban ce ka yi ƙarya ba, amma na ce ka yi a hankali da 'yan maganar banza. Suna nan a duniya 'yan mu haɗa wuta mu rura wuta. Da fetur suke yawo da ashana. Ka gani? In suka zo da yayi sai su danna wuta. A'a, ni ina baka shawara ne ai karɓa da jita-jitar siyasa.
To baka san me aka ce akan jita-jita ba, ka bata ka bar labari mai romo?
To Kabiru, aka ce da safe Garba baya ƙaunar ka, da yamma sai ga Garba da damin gero. Ya zo ƙofar gidanka ya dira yace na ga bana ba kai noma ba.
Ina zancen banza, ina zancen gofi na masu haɗa zuga zugi.
Tafa.
Sai ka ji kai ka ji Kabiru ya ce, to wallahi da za ki ga wata magana daman ban yadda ba. Allah ya saka ma Abubakar. Eh, ka rabu da jita-jitan banza ga mutanen banza masu rura ƙaryar banza su ci tuwo. Ba ruwanmu da wannan, mu muna nan a ɓangaren warabbuka, mu mutanen Allah da Annabi Muhammadu ne.
To wane ne zaɓin Kano matsayin gwamna?
Zaɓin Kano a matsayin gwamnan jihar Kano, Sanata Barau. Barau zaɓin Allah, Barau na kowa, Barau na kowa na komai. Allah.
Me za a ce masu wasa 'yan wuƙa da takobi?
A zai su nemi gayan tuwo su yanyanka su dafa shawara. Eh, amma Kano ta Barau ce da ikon Allah, ba ruwanmu da zancen gobe. Barau sai Kano, Kano sai Barau, Najeriya sai Tinubu Kabiru.
Abdulmumin Ƙofa, ɗan majalisar tarayya na Kiru da Bebeji. Ya koma jam'iyyar APC, ya yi wanta kali da Kwankwasiya NNPP a Kano.
Ai farawa aka yi, Kabiru, ai soma aka yi, ka san abin da za mu yi yanzu?
A'a.
Ka samun bidiyonsa, in ka samun bidiyonsa sai mu ga 'yan Kwankwasiya Allah kiyaye gaba, mai musu jaje ko?
Rundunar mutane na gani.
Ka ga rundunar mutane ko, Kabiru? To
Na ga rundunar, amma wannan sojojin haya ne ko?
Ka saurara, Allah ya sa sojojin tsintuwa ne ba na haya ba. Ka saurara. Duk mutanen nan da ka gani Kwankwasiya da suka zaɓa. Ina maganar da nake gaya 'yan Kwankwasiya cewa gwamnatin ku za ta zama tamu. To wallahi za mu zuba zaɓe a garin nan. Kuma wallahi Kabiru, fara karɓa muka yi. Sai mun karɓe su duk gaba ɗayan su. Ai kaga duk wannan izo yace ba za a bari ba, abin da ake shi aka ga dama shi za a duniya, to sai ya ga abin da baya so, kowane ne. Ko fa.